Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Fafaroma Francis bai hana ni zama jagoran yaƙin neman zaɓen Tinubu ba, in ji Gwamna Simon Lalong. Gwamnan jihar Filato a Najeriya, Simon Lalong, ya ce Fafaroma Francis baya adawa da zaman Darakta Janar na yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu na takarar shugaban ƙasar Najeriya. Lalong ya ce har yanzu shi cikakken Kirista ne ɗan ɗariƙar Katolika, duk da hukuncin da ya yanke na jagorantar yaƙin neman zaɓen takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa a APC na Musulmi da Musulmi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙungiyoyin Kiristoci da yawa da ke adawa da tikitin takarar Musulmi da Musulmi sun yi wa Gwamnan Lalong ca a kan wannan jagoranci nasa. Wasu ma sun yanke alaƙa da shi saboda a ganin su ya bi sahun masu goyon bayan tikitin takarar Musulmi da Musulmi a shugaban ƙasa da mataimakinsa. Amma Lalong a ranar Laraba ya ce hakan bai dame shi ba. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan ganawar sirri tsakaninsa da Shugaba Muhammadu Buhari a Abuja. Lalong ya ce a matsayinsa na cikakken ɗan Katolika mai bin aƙidun ɗariƙar sau da ƙafa, har ma ya taɓa samun lambar yabo mafi girma. Fafaroma ya ce masa babu laifi don ya jagoranci takarar Musulmi da Musulmi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.